بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan safiya ta Asabar, 7 ga watan Sha'aban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1432, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 7 a shekara ta 2011 a lissafin miladiya. A kuma ci gaba da karatunmu na littafin Khutuwatun ila Sa'ada. Yau za mu tashi kan wata sabuwar matashiya inda malamin ya kira, ko wadda malamin ya kira ta kasratu ta'abbud. To, littafin na sa ran za mu gama shi kafin Ramadan, amma ba zai yiwu ba. Ramadan ɗin gashi tsakaninmu da shi bai wuce sati 3 ba, haka ne ko? To, Allah kai mu cikinsa lafiya kuma ya ba mu ikon da'a ga Allah cikinsa. Ya ce kasratu ta'abbud thamaratul ilmi al'amalu. Shi aiki da ilimi shine sakamako mafi kyau na shi ilimin. Ma'ana in dai mutum na da ilimi, to sakamako mai kyau da zai samu na wannan ilimi ko alama mai kyau ta wannan ilimi shine ya zama yana aiki da ilimin. Yace wallazzatu fil hayati, daɗin rayuwa yana samuwa ne bil ikthari min amali salihat, ta hanyar yawaita ayyukan alheri. Wanda duk yafi kowa aikata aikin alheri, da za ku binciki zuciyarsa za ku samu cewa yafi kowa jin daɗin rayuwa. Ashe jin daɗin rayuwa ba yawan kuɗinka ba ne, ba damar da kake da ita ba, ba yawan gidaje, yawan ‘ya'ya, yawan mata, ba shi ne ke nuna cewa kana jin daɗin rayuwa ba. Jin daɗin rayuwa shi ne ya zama cewa kana aikata aikin kirki. Domin jin daɗi abin nufinsa shi ne abin da mutum yake samu a zuciyarsa. Zuciya ko ba za ta yi daɗi ba sai mutum yana aikata aikin alheri. Ya ce wa ayatul ikhlasi, alamar ikhlasi, abin da zai nuna maka akwai ikhlasi a zuciya shine al-iktharu min at-ta'ati, mutum ya yawaita da'a ga Ubangiji, yawaita da'iman shi mai da'a ne ga Allah subhanahu wata'ala. Wa ziyadatul manazili fil janna, ƙarin matsayi a aljanna. Domin san aljanna ba matsayi ɗaya bace, gida ne hawa-hawa, na wani sama yake da na wani, kuma abin da ke cikin gidan wani babu a gidan wani. Akwai wanda babu wanda zai samu wani matsayi irin nasa, gidansa kuma shi kaɗai ne, babu wanda ya cancance shi sai mutum ɗaya. Sunan tasa aljannar alwasila, wannan ita ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙasansa salihan bayi, annabawa, siddiƙai, wato annabawa tukuna sai sauran salihan bayi, siddiƙai da mutanen kirki, Allah maɗauki su ma sai ya sa su gwargwadon darajarsu. To babban amfanin aikin kirki a duniya, ko da duk kun shiga aljanna, wanda ya fi yawan aiki to tasa aljanna tana fin wanda yake ƙasa da shi a aiki. Wannan bayan an sami gaba ɗaya shiga aljannar kenan fa, wanda shine babban aikin ma tukuna, a samu shiga aljannar. To in aka shiga aljannar, to ba matsayi ɗaya za a zauna ba, kowa da irin tasa. Kai ka san kanka ba ka yi kanka adalci ba in kai tsammanin cewa aljannar da za ka shiga ita ce irin ta annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ko ta sahabbai. Ta sahabbai daban take, ba irin ta wato mutanen zamaninmu nan za su shiga ba, sai dai kowa gwargwadon aikin da ya aikata da kuma gwargwadon abin da ke cikin zuciyarsa na imani da ikhlasi da alaka mai kyau da Ubangiji. To ya ce wa ziyadatul manazili, ƙarin wato mazauni da za a yi wa mutum fil janna, a aljanna, ala qadri tazawwudi min al fada'il, ana yin sa ne gwargwadon wato ƙoƙarin da mutum yake yi a rayuwarsa ta duniya na ƙara Ayyukan kirki. Fada'il nan ana nufin abubuwan alheri na kirki da mutum zai ƙara na aiki. Yace wa kana afadilul bashari, mafi daraja, mafi falalar mutane dan adam, humul qudwatu, su ne abin koyi, fil ikthari min at-ta'ati, wajen yawaita aikin da'a. Fa Ibrahimu, Ibrahim alaihi salatu wassalam, madahahu Allah, Allah maɗaukaki ya yaba masa ne bi kathrati ta'abbudihi, saboda yawan ibadarsa. Ana son mutum, in mutum kana so ka zama mai fada a wurin Allah, to ya zama kana yawan ibada, mai yawan ibada ne kai. Ga irin ibadun nan zai ambata mana sunan gaba. Yace a bi kathrati ta'abbudihi lahu, saboda yawan bautar da yake wa Allah. Faqala, wajen yaban nasa sai Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Yace shi Ibrahim ya kasance, alaihi salatu wasalam, ya kasance shi al'umma ne, al'umma ne, shi kadai al'umma ne. Malamai sun tattauna akan me ake nufi da al'umma a nan gurin. Wasu ka ce abin nufi shine wato shine imaman jami'an li khisalil khairi, shugaban da ya haɗe duk halayen kirki. Har wani malami na ba da misali yana cewa abin da ake nufi da umma dangane da Annabi Ibrahim shine ya tara halayen da ba zai yiwu su haɗu a mutum ɗaya ba. Yanzu misali za ka sami wani mutum mai yawan ibada, wani mai yawan haƙuri, wani mai yawan tsoron Allah, wani mai gudun haram ya aikata halal, wani mai juriya, wani gwarzo ne wajen jihadi ko makamancinsa, wani kuma mai yawan ilimi ne. Kowa idan ka kula wannan falalar da abin da Allah ya raba aka bai wannan wani abu ba a bashi komai ba. Mun fahimci abin? Sai dai idan da za a ce a tattaro daga al'umma, a karɓo wannan daga gunwa ne, a karɓo wannan daga gunwa ne, a karɓo wannan halin daga gunwa ne, to sai a haɗa halayen al'ummar wuri ɗaya. To shi Annabi Ibrahim Allah ya haɗa masa ne duka, shi yasa ya zama al'umma. Mun fahimci dalilin da yasa aka kira shi al'umma, kamar yadda wani malamin ya ambata, ma'ana wanda ya haɗa dukkan halayen kirki, duk abin da kake so na kirki ga ɗan adam, to Annabi Ibrahim Allah subhanahu ta'ala ya hore masa shi. Shine abin nufi da cewa shi al'umma ne. Mun fahimci wannan? Lafazin al'umma ya zo a Ƙur'ani da ma'anoni kimanin huɗu. Akwai inda ya zo ana nufin al'amadu, al'amad ana nufin zamani, lokaci, kamar inda Allah maɗauki cewa wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'dudatin. Ummatin ma'dudatin ana nufin amadin ma'dud, zaman ma'dud, wato wani lokaci da za mu jinkirta musu azaba zuwa wani lokaci lissafaffe ƙididdigagge, to da kaza da kaza, kamar da Allah maɗauki ya faɗa mana a cikin wato Alƙur'ani. Haka nan ya zo a cikin Suratu Yusuf, inda Allah maɗauki ke ba mu labarin zaman Annabi Yusuf a cikin sijin, a kurkukun nan da ya zauna. Lokacin da ya fito, ai a ciki wani lokacin da ya zo fita sun yi magana da wani yake cewa udkurni inda rabbik, ka ambace ni gun Ubangijinka, ma'ana shugaban garin. To a lokacin nan da ya je wurin shugaban ba ya manta ba, ai Allah madauki ya ba mu labari ya ce waddakara ba'da ummatin, ma'ana sai ya tuna ba'da ummatin ai ba'da muddatin, bayan wani lokaci sai ya tuna waccan magana da suka yi da Annabi Yusuf a cikin kurkuku. Kun ga nan shi ma al'umma ana nufin azzaman, wato lokaci. Akwai inda kuma abin da ake nufi da al'umma shine al-imamul muqtada bihi, shine wannan kamar da ya zo a cikin wannan magana da muke, wato kana inna Ibrahima kana ummatan, wato kana imaman yuqtada bihi li jam'ihi li khisalil khairi kulliha, wato ya zama imami ne abin koyi. In ya zama mutum abin koyi ne, shugaba ne ana koyi da shi, to ana kiransa al'umma shi kansa, saboda waɗannan halaye da ya tara. Wannan ita ce ta dace da magana da muke magana. Akwai inda kuma lafazin al'umma yake zuwa bi ma'ana almilla waddin, kamar da Allah maɗauki ke ba mu labarin waɗanda suke In an musu wa'azi su bar abin da suka samu na gargajiya iyaye da kakanni su zo su kama addinin Allah, suna cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin. Umma a nan shi kuma ma'anarsa shine me? Almilla waddin. Mun samu iyayenmu akan wata hanya da kuma wani addini, mu ba za mu bar abin da suke kai ba. Sai magana ta huɗu ta ƙarshe, al'umma ma'anarta shine jama'a, wato taron jama'a shine ina jin muka fi sani ko in an ce al'umma shine jama'a da yawa. Yau wanda kuma kamar da Allah yake faɗa, laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. To nan umma ana nufin jama'a mai yawa, masu yawa. Mun ji lafazin al'umma yadda yake zuwa Qur'ani, yawa ma'anarsa huɗu. To nan wanda Allah madauki ke ba mu labari, inna Ibrahima kana ummatan, ai kana imaman yuqtada bihi li jam'ihi li khisalil khairi kulliha. To kuma qanitan, me ake nufi da qanitan? Lafazin qanitan daga alqunut, qunut da muka ji ana cewa ayi alqunuti ko? Muna ɗaukar alqunut ma'anarsa ɗaya kawai muka sani, kuma ita muka fi amfani da ita, ita ce ayi addu'a a cikin sallah. Wannan shi mana da wannan ma'anar, amma asalin kalmar ma'anarta shine tulul ibada, da'a ga Allah, yawan da'a ga Allah da kuma dadewa wajen ibadar. Mai tashi da daddare yayi ta sallah, yayi ta sallah, ana cewa yayi kunuti. Mun fahimci abin? Yawa, asalin kunuti shine ma'ana kenan dawamu ta'ati, kamar da malamin ya fassara mana. Yace fa wasafahu bil qunuti, sai ya siffanta shi a nan Allah madauki ya siffanta Annabi Ibrahim da wato qunuti, ya ce wa huwa dawamu ta'ati, shine dawwama akan aikin da'a, ya zama koyaushe Annabi Ibrahim akan aikin da'a yake. To mun ji yaban da Allah ya wa Annabi Ibrahim saboda me? Kun ga lafazin qanitan ya faɗa masa. Lafazin qanitan ma'anarsa shi mai yawan da'a ne. Kun ga duk da matsayin da Allah ya bashi da kyawawan halayen da Allah ya tara masa, to bai zauna ya ce ya dogara da cewa shi mutumin kirki ba ne, a'a, yana tashi da daddare yana bauta ga Allah, yana da'a gare shi, yana kuma dadewa a cikin wannan ibada din. To dole idan mutum yana so ya zama yana da wuri a fadar Allah, sai ya zama mai wannan sifar. Kada ya zama mutum ya ɗauka cewa shikenan ai rahamar Allah faɗi ne da ita. Na'am, rahamar Allah faɗi ne da ita, sai kai ta laifi kana cewa Allah zai gafarta, kuma baka kusantar Ubangiji. Wajibi ya zama a mutum yana da lokaci da yake ganawa da ubangijinsa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin nan da muka san shi, kowa daga cikin mu ya sani, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cewa a mutum bakwai Allah zai sa su a inuwarsa a ranar da babu wata inuwa sai tasa. Ai a ciki ya ambace, ya ce saurayin da ya tashi akan addini kuma yake yawan damuwa da addini. Me yasa ya ce saurayi? Saboda saurayi yana da ƙarfi, yana da damar da in ya ɓata ta ta wuce masa, to lokacin da zai girma kuma ba zai iya ba. A lokacin ne yake buƙatar ya riƙa tuna waɗancan ayyuka na alheri da ya lokacin da yake samartaka. In ya tsufa ba zai iya yi ba, sai Allah Maɗaukaki ya ta bashi ladan waɗancan abubuwa ɗin da yake yi. Da mun san cewa a musulunci idan ka saba yin wani aikin kirki, kullum kana yin abu kaza, to ran da duk baka samu kayi ba ana rubuta maka faladan wannan abu. Idan ka saba kullum zaka tashi kai raka'a 10 ko 11 nafila da daddare, to duk ran da ciwo ya same ka, zazzaɓi ne, ka ji ciwo a kafa ko kowane irin ciwo da zai iya hana ka ka tashi kai wannan ibadar, to a wannan daren sai an rubuta maka ladan abin da kai jiya ɗin nan. Haka fa tsarin musulunci yake. Ku duba wannan rahama ta Allah. Ashe kenan idan mutum ya saba a rayuwarsa ta samartaka yana bautawa Allah, to lokacin da ya tsufa Allah sai ci gaba da rubuta masa waɗancan abubuwan alheri da yake yi yanzu bai samu damar yin su ba. Da haka kada mutum yana saurayi ya ɓata rayuwarsa a shirme, a hira, a kallon banza da tattaunawa, yawo zancen 'yan mata. Waɗannan duk ba na mutumin kirki ba ne. Ya kamata mutum ya ba da lokacinsa ga ibada ga Allah, kusantar Ubangiji, tsarawa da kuma shiryawa kansa rayuwar gaba ne in bai sani ba. Wannan kuma shine babbar wato fa'idar da mutum zai samu a wannan rayuwar, kada ya bari ya ɓata ta. Sai ce wa Dawudu, annabi Dawud alaihi salatu wassalam, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Shi kuma ibadar da ya shahara da ita ita ce yau ya azumi sai gobe ya huta, jibi ya azumi gata ya huta, haka rayuwarsa take shi.
Ma'ana kaga kenan, wato in ka kasa rayuwarsa kashi biyu, rabi azumi ne, rabi hutu, ko ba haka ba? Tunda kullun zai yi washe gari ya huta, every other day kamar da ake cewa. Yawwa, to Annabi Dawud wannan shine aikinsa. Wa kana yanamu nisfal layli, la ilaha illallah. Ku ji wannan kuma, bayan yayi wato azumi da rana, yana baccinsa ne nisfal laili, rabin dare. Ma'ana idan ka kasa dare kashi biyu, to rabinsa bacci yake. Mun fahimci wannan? Yawwa. Sannan wa yaqumu thuluthahu, yana tashi yayi sallah thuluthin dare. Ma'ana in ka kasa dare kashi uku, to kashi ɗaya bisa uku duk sallah yake. Ma'ana kamar ka ce in da zai kwanta farkon dare ya tashi tsakiyarsa, to zai tashi kuma can kusa da ƙarshen daren ya yi sallah. Adadin lokacin da zai tashi ɗin, awoyin da zai tashi sun kai da za ka kasa daren kashi uku, to sulusi ne, ma'ana rabi a kashi ɗaya cikin uku na dare. Mun fahimci wannan? Wa yanamu sudusahu, kuma sannan ya dawo ya sake bacci a sudusin dare. Ma'ana idan ya zama da za ka kasa dare kashi shida, to kashi ɗaya kuma shi ma bacci ne. Ma'ana kenan dai a farkon dare zai bacci, sai ya tashi ya sallah, a ƙarshen daren sai ya sake kwanta, kuma sannan ya sake sallah asuba ya tashi. Ma'ana kenan ɗan gutsirin hutawa zai yi kafin a sallar asuba. Mun gane? To wannan Annabi Dawud haka yake yi. Wa asna Allahu ala Zakariya, Annabi Zakariya haka Allah Maɗaukaki ya yabe shi, wa zaujatihi, haka nan ya yaba wa matarsa, wa Yahya, haka nan Annabi Yahya, Allah maɗauki ya haɗa su gaba ɗaya ya yabe su, bi qaulihi, da faɗin Allah da yake cewa fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa wahabna lahu Yahya, muka bashi Yahya. Annabi Zakariya shine bayan ya tsufa ya roki Allah Maɗaukaki ya bashi ɗa, Allah maɗauki ko ya bashi Annabi Yahya. To da shi ɗin da Annabi Yahya ɗin da matar Annabi Zakariyan duk sai Allah maɗauki ya haɗa su ya yabe su. Shine ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa wa Annabi Zakariya, wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi Yahya, wa aslahna lahu zawjahu, kuma sai muka gyara masa matarsa. Kun ga wannan kalmar, matan annabawa dama salihai ne, gyararru ne, duk mutanen kirki ne mafi yawansu. Akwai annabawan da matansu ba su yi imani da su ba, ba su yi imani da su ba, a matsayin su kafirai ne, kuma haka suka rabu da waɗannan annabawa ɗin. Amma kamar yadda malamai suka ambata, babu wata matar wani annabi da aka taɓa tuhumarta da cewa wato tana yin lalata. Mun fahimci abin? Ma'ana duk matan annabawa baki ɗaya babu mazinaciya. Amma za a iya samun kafirci, kamar mata Annabi Nuhu, mata Annabi Lut, amma ba dai a ce ta yi zina da wani ba, domin wannan sukan annabin ne da darajarsa da gidansa. Allah kuma ba zai bar annabinsa a halin da za a soke shi a ci masa mutunci ba. Mun fahimci wannan? Yawwa, shi yasa malamai suke cewa duk mutumin da ya tuhumi Aisha da wancan abu da munafikai suka tuhume ta da shi, to kafiri ne, saboda ya ƙaryata maganar Allah da ya saukar da ayoyi har 10 a Ƙur'ani, ya kuɓutar da ita, ya faɗi gaskiyar abu cewa babu wannan zance, babu farkonsa, babu ƙarshensa, babu alamarsa. Mun fahimci zancen? Kafirci na fita daga addini in har mutum ya tuhumi Aisha da cewa mazinaciya ce. Mun fahimci wannan zancen insha Allah. Allah maɗauki ya kyauta. Don haka ma'anar wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa matarsa ta zama saliha, mutuniyar kirki, ita ma mai yawan ibada, abin da ake nufi kenan. Yawwa, sai ce innahum, lalle su waɗannan mutum uku, da Annabi Zakariya da Yahaya ɗansa da kuma matar Annabi Zakariya ɗin, uwar Yahaya kenan, innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna gaggawa cikin alheri. In mutum ya ga wani yayi wani abu, shi ma zai gaggawa ya ga yana yi. Ma'ana suna munafasa, suna ƙoƙarin, suna gaggawar su gamsar da Allah, su yadda da shi, ya yadda da su, su yi aikin da zai karɓa daga wurinsu. Wa yad'unana, kuma suna roƙonmu, raghaban, Da kwaɗayi, wa rahaban, da tsoron azaba, wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance su masu tsoron mu ne, wato masu tsoron Allah ne, masu kaskantar da kai ne ga Allah subhanahu wataala. Kun ga wannan yabo ne Allah yawa salihan bayansa, bayan kasancewan guda biyun nan duk annabawa ne, to ya haɗa su kuma ya nuna alamar cewa mutanen kirki ne masu kusantar Ubangiji. Matar tunda ba annabiya bace ita kuma sai aka faɗa, sai aka ba mu labari akan ta na wata kalma da take nuna cewa salihar baiwar Allah ce mai ibada, shi Allah madauke ce wa aslahna lahu zawja. Yace wa kana salaful ummati, magabata na wannan al'umma din, na tayyib, ya ce wa kana salaful ummati yukthiruna min at-ta'abbud lillah. Magabata na wannan al'umma din, aka ce magabata ana nufin wa? Ana nufin sahabbai da tabi'ai da tabi'an tabi'ai da kuma manyan malamai da suka yi shuhura a aikin alheri a wannan al'umma din, sun kasance suna yawan wato bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Ibn al-Qayyim, malam Ibn al-Qayyim yana faɗi a cikin littafinsa Alwabilus Sayyib da ya yi ta'aliki a kan littafin Ibn Taymiyya malaminsa mai suna Alkalimut Tayyib. To a cikin littafin yana cewa wa hadartu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na halarci, mato wata ran na zo na sami Ibn Taymiyyah marratan, wata rana, sallar fajra, yayi sallar alfijir, wato yayi sallar safiya asubahi, thumma jalasa yadhkuru Allah ta'ala, sai ya zauna a wurin da ya sallar, yadhkuru Allah, yana zikirin Allah, ila qaribin min intisafin nahari, ya ce har sai da rana ta kusa zuwa tsakiya, zikiri yake tun bayan asubahi. Yace wa hadartu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah marratan salla al-fajr, na hadu ko na ga ko na je wurin Ibn Taymiyyah wata rana bayan ya sallar asubahi, ya ce thumma jalasa yadhkuru Allah ta'ala, sai ya zauna yana ambatan Allah yana zikiri, ila qaribin min intisafin nahar, har sai lokacin da wato wuni ya kusa zama tsakiya, ma'ana kamar har wajen 12 na rana, duk zikiri yake tun bayan sallar asubahi. Thumma iltafata, sai ya waiwayo, shi kuma Ibn Qayyim yana zaune, ya je ya dawo, ya je ya dawo, yana jiran ya ga me yake yi. Sai daga baya sai ya waiwayo ya dube shi, wa qala, yake cewa hadhihi ghadwati, wannan shine abincin rana na, wannan zikirin ya ce shine abinci na na rana, walau lam ataghadda hadha alghada, ya ce wallahi da ban yi wannan, da ban ci wannan abincin ranar ba, la saqatat quwwati, ya ce wallahi da ƙarfi na ya faɗi. Ma'ana ƙarfin ɗan adam yana tare da wato ibadar da yake wa Allah subhanahu wataala. Kaga zuciyar nan taka kullum muna nanata wannan, ka ɗauka ka miƙa wa Allah ita, dama mallakarsa ce, ya zama cewa abin da yake so kake yi, kana yawan ibada, kana kusantarsa, to a lokacin zaka sami ƙarfi da natsuwa da kwanciyar hankalin da kake so. Wa qala Shaykhul Islam an nafsihi, har yanzu Ibn Taymiyyah dai da kansa yana faɗi dangane da kansa. Wani zai tambaye mu ya ce me yasa nan malam da ya ce salaful umma sun kasance suna ibada, amma a misali sai ka mana misalin Ibn Taymiyyah. Ka koma ka ga siyar ko littafan da ake tattara labarai da kissoshi na manyan magabata na sahabbai. Ka samu misali littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani. Ka samu sahabi, kowanne sahabi in dai sahabi ne an ambace shi, an ruwaito hadisi an ce wani sahabi ne, to akwai labarinsa a cikin littafin nan. Mujalladi 4 ne. Ya tattara duka tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani dan wani, wani dan wani, zai gaya maka ran yaushe aka haife shi, me yayi, yadda ya musulunta, alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gazawat din da ya halatta, wato yaƙe-yaƙen da ya fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ibadarsa, yadda yake tashi da dare ibada. Duk wannan abun zaka same shi a cikin littafan siyar. Saboda amfanin dai ɗaliban ilimi ka ji cewa hatta mutanen zamanin baya ana samun mutanen kirki, to shi yasa ya kawo mana su Ibn Taymiyyah. Ba saboda Ibn Taymiyyah ya fi kyau a ambace shi fiye da sahabbai ba, a'a, Sahabbai da tabi'ai sama suke da kowa, kuma su ne mafi kyawun misali. In ka tashi ko wa'azi da faɗakar da mutane, kawo labarai irin na sahabbai, kawo labarai irin na tabi'ai da waɗanda suka zo daga bayansu. Ai wata ba mu labarin wani bawan Allah yana da ya budurwa a gidansa. Wata rana ta tashi da safe sai take cewa babanta, ni ko baba akwai wani sanda da na saba ganinsa, wani ice da na saba ganinsa a gidan wane, wanin maƙocinsu ne, suna da wani maƙoci salihin bawan Allah mutumin kirki. Sai ta ce ni jiya ban gan shi ba, wannan icen ban gan shi ba, kullum ina ganinsa. Shine uban sai yake ce mata wannan ai ba ice kike gani ba, mai gidan ne yake tashi kullum yana sallar dare. Saboda tsabar khushu'insa da natsuwarsa a sallah, yar da take hangowa daga gidan makocinsa tana ganin kamar ice ne, kullum in dai ta farka da daddare to za ta ga wannan icen a tsaye. Shine uban yake ga mata ai ba ice ba ne, shi wane ne mai gidan, da dalilin da yasa baki gan shi ba jiya, ai ɗazu ya rasu da safe, shi yasa baki gan shi ba, ba shi da lafiya, rayuwarsa ta ƙare. Saboda tsabar yadda suka saba da ibada ba sa yanke ta. To haka salihan bayi suke, kuma da abin da aka san su kenan. To fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Mu yi ƙoƙari ko da kamantawa mai irin nasu. To Ibn Taymiyyah yana ba da labari akan kansa ba dan riya ba, sai dan ya ilmantar da ɗalibansa cewa duk yadda kake da ƙoƙarin karatu da damuwa da ilimi da neman ilimi, to sai kana haɗawa kuma da ibada. To sai yake ce musu innahu la yaqifu khatiri, ya ce wani lokacin tunanina zai tsaya tsam in kasa yin komai saboda damuwar duniya. Fil mas'alati, ai ba wai damuwar duniya ba kai, a wata mas'ala ina so in tuno meye hukuncin Allah dangane da wata mas'ala. Inda dama shi harkarsa kullun karatu ne, ko aure fa bai samu yayi ba, shi kullun tunaninsa ya mas'ala kaza ya za a warware ta, mas'alar fiqhu, mas'alar tafsiri. Shine idan abu ya cije masa fa, mun taba gaya mana, mun taba zancen ko a nan, in abu ya cije masa, wata mas'ala ta cije, yayi bincike, yayi bincike, ya kasa gano mas'alar, sai ka ji yana cewa ya mufahhima Sulaiman fahimni, ya muallima Ibrahim allimni, ya wanda ya ilmantar da Annabi Ibrahim ilmantar da ni, ka bani wannan ilimin in fahimci wannan matsalar in gane ta, ya wanda ya fahimtar da Annabi Sulaimanu fahimtar da ni nima. Shine fa yake ba mu labari har yanzu cewa idan zai magana akan wata aya ta Qur'ani zai tafsirinta, kafin yayi tafsirin nan sai ya zama cewa ya yi muraja'a, ya karanta tafsiri ɗaya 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 har guda 100, littafin tafsiri 100. Ka san littafin tafsiri guda 100? Sani ba karanta ba. A nan aka rufe masallaci na ce mutum kowa sai ya faɗi littafin tafsiri guda 10, littafin tafsiri guda 10 ka faɗo su kafin ka fita daga masallaci. Mutum nawa za mu samu tsakani da Allah? To shi sai ya karanta tafsiri 100 kafin ya magana akan wata aya. Shi yasa in yana fassara maka Qur'ani sai kai tsammanin ba wanda ya san Qur'ani irin Ibn Taymiyyah, sai ka ji kamar yana nan aka saukar ko kuma yana kusa da waɗanda aka saukarwa. To yana faɗa yana cewa innahu la yaqifu khatiri fil mas'alati, a wata mas'ala sai ka ga wata rana tunani na ya tsaya. To Malam Musa, abin nan naka ya gagara kuma shikenan sai a hakura. Kana tahowa sai ya mutu ko can zaka tsaya? To ba laifi, Allah ya yassare insha Allah. A mu ci gaba mu karasa saboda lokacin. Yace innahu la yaqifu khatiri fil mas'alati wash-shay'i aw al-halati allati tushkilu alayya. Yace ko wata mas'ala ko ash-shay'i wani abu ko hala wato wani yanayi allati tushkilu alayya wanda zata wato likice mini in kasa gane ta. Yace in na kasa gane abu, ya ce fa astaghfirullah ta'ala alfa marratin, sai na yi istighfari sau 1000 au aqalla ko ƙasa da haka, hatta yan shari'a sadr, sai kawai in ji ƙirji na ya buɗe, in ji wani daɗi, hankali na ya nutsu, in ji kawai haƙiƙa alaƙa ta da Allah ta yi kyau.
Sai in istighfari har sau 1000 tukuna in ji wannan daɗin a zuciyata. Wa yanhallu ishkalu ma ashkala, kuma wallahi ya ce sai in ji abin da ya dame ni a zuciyar nan sai in ji ya tafi. Saboda me? Kusantar Allah. Ka koma gun Allah din, to wallahi sai kaga Allah ya karɓe ka, zuciyarka ta yi daɗi. Shi sa kullum ake faɗa, da wahala ka ga mai ibada, mutum inda mai ibada ne, mai alaƙa mai kyau da Allah, ka gan shi an ce ya mutu kuma sababin mutuwar tasa hawan jini. Ku bincika ku gani, sai dai ku ji yayin rashin lafiya ko kuma a ce wani sababi dai daban. Ban ce baya faruwa ba, amma mafi yawa kasancewar alaƙar tasu da Allah mai daɗi ce, kullum tunanin da ke zuciyarsu yaya Allah ko kuma za su aikata Allah ya ji daɗinsa, ya yadda da su, ya sa su cikin wato salihan bayinsa, ya dawwamar da su kuma akan haka. To sai ga in mutum wannan shine tunaninsa, Allah baya barinsa da bakin ciki da damuwa da kuncin da zai ce wai ya rasa yadda zai yi. Qala, har yana cewa wa akunu idzaka, ya ce a wancan lokaci sai in kasance fi suqi, a kasuwa, awil masjidi, ko a masallaci, awil darbi, ko akan hanya, awil madrasa, ko a makaranta, la yamna'uni dhalika min adh-dhikri wal istighfar. Yace wannan kasancewa ta a kasuwa ko a masallaci ko ina tafiya akan hanya ko a makaranta, duka wannan baya hana ni wato ambatan Allah wal istighfari da kuma wato istighfari ga Allah maɗaukaki, ila an anala matlubi, ya ce har in samu abin da nake so. Da'iman sai kaga kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ke ba mu labari cewa yana gaya mu kai wani daga cikin sahabbai yake cewa la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshen ka ya gushe yana danye, wato kullum yana tare da ambatan Allah subhanahu wata'ala. In aiki kake yi, misali a kasuwa kake, to kana cikin jiran wato 'yan kasuwa su zo, ka samu wani zikiri ka riƙa yi. Kada ya zama kawai maimakon zikiri kana wasu waƙoƙi. Mace idan a gida take tana niƙa, ba sai ku ji tana ƙirƙire yan waƙoƙi ana yi ba? To maimakon waƙoƙin nan a sa zikirin Allah, kina yi kina istighfari, kina yi kina salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wace irin baiwa ce da daɗi ba za ki ji ba na aikin da kike da kuma wato kyakkyawar alaƙa da Allah. Kuma sannan wannan sababi ne da kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wa mutum buƙatunsa. Wa qala Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir yana cewa an Ibn al-Qayyim, ya nakalto ne daga Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim yake cewa wala a'rifu min ahli al-ilmi fi zamanina, aza wato malamai dai na zamaninmu, inji Ibn al-Qayyim, malaman da suke da rai a zamaninmu, ya ce wallahi a cikin su ban san aksara ibadatan minhu, wanda yake ya fi Ibn Taymiyyah yawan ibada ba. Duk da wannan karatun fa da wannan ilimin kullum da bincike da kwakwale-kwakwalen mas'aloli, a binciko wannan a gaga wannan, kuma ga yaƙi ana yi, Tatar suna kashe mutane, ana fita ana yaƙi a lokacin rayuwarsa. To amma duk da haka kuma ana wannan ibada din, ana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanat lahu tariqatun fi salati, ya ce yana da wata hanya da yake sallah, akwai wata irin sallah da Ibn Taymiyyah yake yi, yutiluha, yana tsawaita sallar sosai, yana yin ta da tsawo, wa yumiddu ruku'aha, ya tsawaita ruku'unta, wa sujudaha, da sujudarta, da sujada, ma'ana ruku'u mai tsawo, sujada ma mai tsawo, haka yake sallar. Yace wa yalumuhu kathirun min ashabihi fi ba'd al-ahyan, ya ce kai har wasu daga cikin mutanensa, abokansa, sukan zarge shi saboda tsawaita wannan sallar da yake, sai kai wannan abin naka yayi yawa. Su tushi haka yake alakarsa da Ubangiji, inda ya tashi sallarsa shi kadai, domin dama tsawaita sallah an fi son sa idan kai kadai ne. A lokacin a cikin jama'a ka takaita gwargwadon wato masu bin sallah, in mutum misali limami ne, in ku kai kadai ne to kai abin da kake so ka tsawaita yadda zaka iya tsawaitawa. Wannan shi kuma gwargwadon shi ma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna karanta ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan karanta a salloli, mu a zamanin yanzu ma sai mu ji kamar kowa gudu gudu yake yi nan da nan, tunda zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karanta sura kamila kuma doguwa, musamman irin sallar asubahi ana tsawaita karatu a cikinta fiye da sauran salloli. Sai dai duk da haka ana kula da Halin wato mutane, idan akwai kuntatawa ko akwai dattijai da yawa, ko kuma akwai mata suna tare da yara, duk waɗannan suna cikin abubuwan da akan kula da su. Amma in ba haka ba, salloli tsawaita su alama ce ko kuma yana taimakawa mutane wajen takawa da alaka da Allah. Sai yake cewa fala yarji'u wala yanzi'u an zalika. Mutane abokansa suna sukansa da wannan irin sallah da yake tsawaitawa, ya ce amma duk da haka bai fasa ba, bai daina ba, tunda dai ba cewa aka yi masa bid'a ba ce, don alakarsa ce shi kadai da Ubangiji. Kai ko idan zaka yi nafilar ka, ka tsawaita ruku'un ka yadda kake so, ka tsawaita sujadar ka yadda kake so, yawa ba matsala ba ne a wannan. Sai ce wa ta'atu nurun yuqdhafu fi suduri, ita da'a wani haske ne da ake jefa shi a zukatan mutane. Fa akthir, don haka kai mai karatun wannan littafi ina maka wasiya ka yawaita min at-ta'abbudi lillahi, addu'a to ibada ga Allah maɗaukaki, wal khudu'a lahu, wal khudu'i lahu, ka kuma yawaita kaskanta zuwa ga Allah. Fahiya, wannan ibada din, ni'mal auni ala tahqiqil mubtagha, babu abin da ya kaita madalla da ita a matsayin abin taimako akan wato cimma burin da mutum yake so ya cimma. Al-mubtagha shine abin da kake nema ka samu, tahqiqin sa shine kai achieving, ka samu abin da kake so. To ba abin da ke taimakawa mutum ya samu abin da yake so a rayuwarsa wallahi irin yawan ibada. Amma ba ka zo ka sa wani mutum tsakaninka da Allah ba, wai daga matsala ta taso sai ka ce bari ka je gidan malam yayi maka addu'a. Wannan baya cikin tsari, baya cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba wai laifi ba ne ai maka addu'a, amma kai ɗin ka ƙulla alaƙa tsakaninka da Ubangiji, yawan bauta, yawan azumi, yawan hailala, yawan istighfari, ka riƙa yi da kanka, zaka ga kai ma ka zama cikin salihan bayi. Sai ka yi wa kanka addu'a, kai ma wasu addu'a. Amma ba kawai ya zama cewa baka san komai. Yanzu mutanen da yawa zikirin safe da na yamma ɗin da yawa mutane ba su sani me ake yi. An daina na bid'a wanda za a taru a yi wazifa a yi wane ne, samari da yawa an watsar. To amma ina na sunnar wanda annabi yake yi, wanda sahabbai suke yi, wanda manyan malamai suke yi, su waye suke yi? Mutumin da zai zauna haka kawai ya zauna a gida zikiri yake yi shi kadai a gida, mutum nawa ne wannan? Ana safi ana sallar asubahi, in ba irin wanda suke halartar karatu irin wannan ba, za ka ga cewa daga mutum ya koma gida bayan sallar asubahi, farkon abin da zai ɗauko, me zai ɗauko? Rediyo. Karfe 6 a ji Amerika, 6:30 a ji BBC, ƙarfe 7 Kaduna, 7:30 Jigawa. Ko ba haka ake yi ba? Shi kenan ka tashi kana sai lokacin karyawa ka karya, in harka ta aiki kake to ka tafi aiki. Shi kenan a ce safiyarka baka bai wa Allah komai ba, daga yin sallar asubahi sai sauraron labarai, labaran da ba abin da zai cusa maka sai bakin ciki da damuwa. Ya kamata a ce kana zama kana bautar Allah subhanahu wata'ala da daddare, kuma dama a riƙa amfani da dare ko da minti 30 ne, kamar da mai littafin zai zo gaya mana. A saurayi dai a ce ko minti 30 ne a kullum zai tashi kafin sallar asubahi ya na filfili. Ko baka haddace ayoyi da yawa ba na Qur'ani, kai karanta iya abin da ka haddace din, kai ta maimaita shi. Ba wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda yawan sansa ga qul huwallahu ahad, duk surar da ya karanta a kowace sallah sai ya hada ta, sai ya goye qul huwallahu saboda santa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana shi ba. Da aka zo aka yi masa ya ce hubbuhu iyyaha, san da yake mata ta sa shi aljanna. Ma'ana Allah yana son sa saboda san da yake qul huwallahu. Dan haka duk abin da ka haddace na Qur'ani, in qul huwallahu ne, alam tara kaifa, kai ta maimaitawa, kai ta karantawa a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu, ka haddace abin da ka haddace ka karanta shi, kuma ka sa goshinka a ƙasa ɗin nan kana roƙon Allah, ya Allah kai mun kaza, ya Allah kai mun kaza, ya Allah ka tsare mu, ya Allah. Yanzu abin da muke ciki ɗin nan na damuwa a ƙasan nan, yawan bama-bamai ɗin nan da ake sawa, in kowa daga cikinmu zai sa goshinsa a ƙasa yana roƙon Allah, ya Allah ka tona mai yin wannan abu, a dakatar da wannan abu, za mu ci gaba da shi. Amma sai mu ɗauka kawai ba ruwanmu da abun, wani ma ƙila daɗi yake ji, kamar yana ganin ai wani abu zai zo mana da amfani. To in ba ku sani ba, waɗannan hanyoyin babban mu ne yanzu abun ya zo mana a ƙarshe, amma an yi su kafin a yi a wannan ƙasar, an yi a ƙasashe da yawa. Babban abin da ake so shine a kai ga cutar da addinin musulunci. Kowa yake ko yana da awar sunan cewa da sunan addini yake yi, To jahilcinsa ne, ɗora shi aka yi akan wata hanya wasu suke amfani da shi a yi wannan tashin hankali, amma ba hanya ce mai kyau ba. Babu hanyar da za a kawo gyara a cikin al'umma a ce ta hanyar kashe mutane da sa bama-bamai, bayan hujjar ka katse da ita ka kasa. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka wasu ne daban, la'alla ma ba musulmi ba, suke amfani da wannan abun don su ƙara dagula harkar musulunci a tuhume shi. Muna magana da 'yan uwa da suke Maiduguri, suna cewa yau shekara guda darasi irin wannan da muke yi ɗin nan babu wani masallaci da aka yi shi shekara guda. Ba inda za ka zauna ka tara mutane ka ce musu Allah ya ce kaza, ku karanta kaza, ko kuma a karanta wani littafi. Ci gaba aka samu wannan? To kun ga ashe ya kamata a ce duk abin da mutane suke su riƙa hangen sakamakonsa, ba haka kawai ka ce wai kana jin daɗin an yi kaza an yi kaza ba. Rashin hankali ne, baya cikin karantarwar sahabbai, la tabi'ai, la malaman kirki a ce a riƙa irin waɗannan kashe-kashe haka kawai. In baka san mutum sai kashe shi, to kuma sai me? Duniya dama kowa zai barta. To amma a zo a ce hanyar da za a wai gyara al'umma shine a yi wannan abu, to ba cikin hanyar da a magabata ko malamai suka ilmantar da mutane. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya kawo wannan abu ƙarshe, ya zama cewa a tona asirin mai yi da wanda ke goyon bayansa, komai girmansa a cikin al'umma, a tona abin, a gan shi, a kama shi, kuma a yi sakamako a kansa, kuma a dakatar da abin ya tsaya, mutane su zauna lafiya. Domin sakamakon abin, kamar da na gaya mana, shine al'amari zai kai ga cewa lamuran musulunci ya zama su ake tuhuma, kuma komai a daina wani al'amari na musulunci. Dama Yahudawan nan hankalinsu ya tashi, suna cewa babu wata demokaradiyya a duniya da ta tasirantu da musulunci ko musulunci yake tasiri a cikinta sai demokaradiyyar arewacin Najeriya. Don haka dole a bi hanyar da za a yi a dakatar da wannan tasiri. In ku ana cikin wannan tashin hankalin, yau a kama wannan, yau a kashe wannan, yau a sa bom a nan, to za a riƙa tuhumar harkar musulunci ce take kawa. Shikenan sai a daina da karatun da komai, sai a daina shi. In ku aka daina ilmantar da mutane da wa'azi da me zai auku? Ba wanda zai wani tasiri cewa a ce har a zo misali harkar ko zaɓe a ce masu addini suna da ra'ayi a kai, to wannan abin duk so ake a dakatar da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki duk wanda suka ɗauki wannan hanya da ƙoƙarin su cutar da addinin musulunci, to Allah ya dakatar da ƙarfinsu, ya hana su, ya toshe musu basira. Wannan abubuwa na bama-bamai da ake sawa, Allah ya dakatar da su, kuma ya zama cewa an tona waɗanda suke yin su, an kama su, an musu hukunci. Allah maɗauki ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasar, ya ba mu kwanciyar hankalin da za a ci gaba da ilmantar da mutane addinin Allah bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su bautawa Allah kansa. Wannan shine abin da ake hari. Yawwa, mu ci gaba da addu'a, Allah subhanahu wataala ya tsare kuma ya dakatar da waɗannan irin fitinu. Ba abin da za a yi farin ciki da shi ba ne. A taƙaice abin da nake so in ce, ya kamata waɗannan irin matsalolin su zama suna cikin zuciyarmu, mun damu da su. Yawwa, za ka ga wani idan ya shiga talauci, ya wayi gari ba komai a aljihunsa, ya yake yi? In aka yi sallah sai ya zauna ya ɗaga hannu yi ta addu'a. In ka ga wani yana haka, sai ka je maka tukun a dawafi, ka ga yadda mutane ai ta haka ana girgiza hannun, kai ka ce fusgowa abin zai yi. To amma daga ya samu ni'ima da kwanciyar hankali, shikenan sai ka ga ya watsar. Wani ma masallacin ma ba zai zo ba. To amma daga abin ya tafi, an sake jarrabarsa, sai ga kuma ya laɓaɓo ya sake dawowa, ai bari a koma kuma harkar addini. Allah ba a yaudararsa. Yawwa, a kowanne yanayi namu, yadda kake lokacin da tsananin bukatan nan ta dame ka, to waɗannan irin abubuwan na kwanciyar hankali da zaman lafiya ɗin nan mu riƙa neman su, mun sa goshinmu a ƙasa muna addu'a. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Lokacin sujada ɗin wallahi ba ƙaramin lokaci ba ne na karɓar addu'a, bai kamata a ce muna wasa da shi ba. Ya kamata duk abin da ya dame mu a rayuwar duniyar nan to mu sa shi a ciki, Allah madauki ya mana maganin sa. Kamar da na ambata, Allah maɗauki ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya dakatar da duk wani tashin hankali da ake so a samar mana a wannan ƙasar ta kowane yanayi, ko da sunan addini ko ba da sunan addinin ba. Duk abin da ke sunansa tashin hankali da al'umma za ta rikice ta kasa bautawa Allah, muna roƙon Allah ya dakatar da shi, kuma duk mai tsara shi Allah ya toshe masa basira, ya hana masa ci gaba, ya sa masa shalal.
Shalal na tunani, shalal na jiki. Mun san shalal? Me shalal? Ba bala'i ba. Shalal, eh? Yawwa. Ya paralyzing da hannunsa, da kwakwalwarsa, da tunaninsa, duk wanda yake so ya dakatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma, ake tsare-tsaren irin waɗannan abubuwan, to muna addu'a Allah Maɗaukaki ya dakatar da shi ta hanyar da ya so da irin waɗannan abubuwa. Allah ya kyauta mana. To mu ci gaba. A ina ne yake cewa ta'atu nurun yuqdhafu fi suduri fa akthir min at-ta'abbud lillahi wal khudu'i lah, fa hiya ni'mal auni ala tahqiq al-mubtaga. Wa alayka al-ikthar min dhikrillah, kuma ka yawaita, wajibi ne akan ka ka yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Yawan zikiri ɗin nan kamar na ambata mana, wallahi, wallahi, hanyar sahabbai ce, hanyar tabi'ai ce, hanyar malaman kirki ce. Yawa, ya zama cewa kana da lokaci da zaka kusanci Ubangijinka. Sannan wa tilawati kitabihi, da kuma karatun littafin Allah, ya zama kana da lokacin karanta Alqur'ani. Ka ɗauki Alqur'ani kana karanta shi, kana tambayar ma'anoninsa, kana sanin ma'anonin, kana tintintini akan ma'anonin nan. A wal qiyami fi zulamil layli, da kuma ka tashi ka tsaya a duhun dare ka bautawa Allah subhanahu wata'ala. Fal qalbu idza safa athara, ita zuciya idan ta zama garai garai, ta zama ba komai a cikinta, ta zama wato mai kyau, to athara, ita ce take da tasiri. Addu'arta ita za ta karbu, da'awarta sai ta karbu, wa'azinta ya riƙa shiga zuciya idan zuciya tana da kyau. Amma in zuciya ba ta da kyau, to sai ga ba za ta yi tasiri a cikin al'umma ba. Yace wa idza takaddara, in kuwa zuciyan nan ta gurɓace, adarra, to tana cutarwa, za ta cutar da mutum, ta sa shi saban Allah, ta nesanta shi da Ubangiji, kuma ta haifar masa abubuwa marasa kyau. Allah Maɗaukaki ya tsare mu, ya tabbatar da mu akan abin da yake shine da'a gare shi. Ma hiya al-ibadatu allati ukthiru minha? Waɗanne ibadoji ne ya kamata in yawaita su? To kuma tsaya sai mako na gaba. A gama wannan? Eh, ai zai lissafa ibadojin. Tayyib. Yace afdalul a'mali ba'da al-fara'id hiya an-nawafil. Mafifitar ko mafificin aiki mafi kyau bayan farillai shine nafilfili. Kaga ashe kenan wanne ne yafi? Tsakanin farilla da nafila wanne ne yafi? Ba yanzu muke zancen a riƙa qiyamul laili ba? To idan zaka yi qiyamul laili amma kuma baka zuwa sallah cikin jam'i, baka farilla, to ba amfani. Yawwa, dole sai kana farilla sannan nafila za ta fi maka amfani. Kun ga waɗancan bayan Allah zancen da ake da kuka ji suna yawan nafilfili, to su sun gama da farilla ne. Farilla ba ta cikin abin da ake samun sakaci a cikinta dangane da su. Da'iman su ne a gaba, a sahun gaba, wa sallolin duk da aka ce a cikin jam'i guda biyar ɗin nan, to ba sa yin su su kaɗai. Sallar Juma'a ba sai lokacin da suka san an kusa gama huɗuba ba sannan su fito daga gida. Kullum suna gaba, daga an ce lokaci yayi to suna gaba. Ka duba ga in fa har ka fito ɗin nan ka zo ka zauna a masallaci, ba abin da za ka yi fa banda aikin alheri. Ashe kamata ya ce ka halarto domin ka yi aikin alheri, ba kamata ya ka zauna a gida sai ka ji ma an yi hudubar. Dan wani yana ji da lasifika da komai, an fara hudubar, an yi nisa ma ciki, sai ce ai wallahi liman tunda yana tsawaitawa a bari dai sai an kusa abin nan. Yanzu ku duba wani lokaci a nan sai ka ga cewa liman ya shigo ya fara huduba a lokacin nan can wurin duk ba mutane. Amma idan ka fita bayan an gama sallah sai ka ga har firamarin Zarenawa duk al'umma ne. Wani bai taso ba dama gunnan bai cika ba sai lokacin da aka fara huɗu ba. Da aka wani bai ji me ake ba, wai limamin ai tsawaitawa yake, bari kawai a riƙa jinkirtawa sai daga ƙarshe a zo. Ai raka abin ba ita ce sallar Juma'a ba, wannan hudubar tare take da sallar Juma'a. Ka zo a masallaci ya cika, ka zauna kai nafila, bayan kai nafila ka zauna ka ɗau Qur'ani ka karanta, kai zikiri, ka jira liman ya shigo, liman ya shigo yayi huɗuba, ka saurare shi, ka fahimci me yake faɗi, kuma ka ɗauki darasi a ciki, ka tashi ka tafi gida, ka koma gida kuma ka yi nafila raka'a huɗu. Duk ana yi, ko huɗu a masallaci, Ran Juma'a, ko kuma ka koma gida kai biyu, kai huɗu a masallaci, biyu a gida. Duk haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin irin waɗannan abubuwa din. Ibada ce da za ta kusantar da kai daga Ubangiji, ba da kashi ka fita a kama hira, a tattauna akan wannan akan wancan, har a yi da mutane da abokai da ƴan uwa ba. Yaqulu Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah ta'ala qala, Allah maɗaukaki yana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda duk ya yaƙi waliyina, masoyina. Waliyin Allah shine masoyin Allah, duk mumini mai tsoron Allah waliyin Allah ne. Allah ne ya faɗa, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. To wanda duk ya yaƙi da waliyina faqad azantuhu bil harbi, to ina sanar sai shi da yaƙi. La ilaha illa wa zai iya yaƙi da Allah? Ya tinkari Allah ce zai yaƙi Allah. To in ka yaƙi waliyin Allah wanda Allah yake son sa saboda alaƙa mai kyau da yake da ita da Allah, to kamar ka yaƙi Allah. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Bawa na bai taɓa kusanta ta da wani abu da na fi so irin ya kusance ni da abin da na farlanta a kansa ba. Kaga ashe kenan farilla ita ce sama, haka ne? Babu mai zama waliyi sai yana farilla. Duk mutumin da kaji yana da awar waliyi ne shi, amma kuma baya farilla, ba zai fito a yi sallah da shi ba, to waliyin ƙarya ne, ba waliyin Allah ba ne. Waliyin gaske dole ne ya zama shine akan gaba wajen yin abin da ke Allah ke so, musamman farilla. Amma mutum har ka ji ma wani yana cewa wai shi an ɗauke masa ma farillar ma gaba ɗaya, an ɗauke masa takalifi, ya je abin da yake so, ko ya ce ya yi istighfari da yawa, istighfarin da ya yi yawan da wai yanzu da'ar ma ya kamata a rage, a riƙa haɗawa da zunubai wai domin istighfarin ya samu abin da zai ci. Saboda tsabar shaidana, wai shaidan ya raya wa mutum wannan, kuma ya tsammaci wai wannan maganar a cikin musulunci take. Wannan magana ba ta zama a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Allah maɗauki ya tsare mu. Don haka sai ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, kuma bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili hatta uhibbahu, har sai na so shi. Ashe in kana son ka zama bawan Allah, waliyin Allah, to ka riƙa farilla kuma ka yawaita nafilfili, to Allah zai so ka. Shikenan ba zuwa zaka yi ashe ka makale wata hanya ba ta annabi ba a ce a nan kawai ake samun walittaka. Ana samun walittaka ne wajen alaka da Allah, kai abin da Allah yake so, Allah sai ya so ka. Yawa, fa idza ahbabtuhu, in na so shi, kuntu sam'ahu, sai in zama jinsa, sai zama ba zai ji wani abu ba sai alheri, alladhi yasma'u bihi, wa basarahu, da ganinsa, alladhi yubsiru bihi, ganin da yake gani da shi. Ba ana nufin zatin Allah zai ta'addudi ya zama da yawa haka gun, ba haka ba. Allah madauki zatin sa ɗaya ne. In aka faɗi wannan ai an rusa gaba ɗaya la ilaha illallah da maganar wato tafarrudin Allah maɗaukaki ko kuma kasancewa Allah shi kaɗai ne. Yawa, wannan labudda lahu min tafsirin bil lazimi, dole ai masa abin da ake ce mai at-tafsir bil lazim, fassarar da ita ce lazima a wurin. Ma'ana ni ne jinsa bi ma'ana cewa ba zai ji ba sai abin da nake so. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, ba zai ga wani abu ba sai abin da nake so. Wa yadahu allati yabtishu biha, kuma da hannunsa wanda yake damƙa da shi. Wa rijluhu allati yamshi biha, da kafarsa da yake takawa ya tafiya da ita. Sai ce wala in sa'alani, kai wallahi in ya tambaye ni, la u'tiyannahu, wallahi zan bashi abin da ya tambaye ni. Wala in ista'adani, in ya nemi tsari na, la u'idhannahu, zan tsare shi. Ma'ana kun ga wannan me Allah ne yake gaya mana, waliyin Allah salihin bawa, to Allah baya mayar masa addu'arsa. In har ka kai wannan matsayin agun Allah, Allah ne ya rantse ya ce wala in sa'alani, in har bawan nan da nake so ya tambaye ni wani abu, ya roƙe ni wani abu, to zan bashi. Haka kenan ashe addu'arsa ta zama mai karɓaɓɓiya a kowane yanayi. To Allah maɗauki ya samu dace. Shi wannan hadisi al-Bukhari ne ya ruwaito shi. Sai mu tsaya a nan. Malamin a nan gaba zai ce mana wa min afdalin nawafil allati yaf'aluha al-abdu, nafilfilin da bawa zai aikata su, za mu ji insha Allah a darasi na gaba. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan.
To, ko darasi na gaba ma amsa su. Ma hukuncin wanda ya yi mafarki? Me hukuncin wanda ya yi mafarkin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wasu malamai sun ce idan kai mafarkinsa kamar ka gan shi. Na'am, haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, ba wasu malamai ba ne. Duk wanda ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ya mafarki ya gan shi, to haƙiƙa shi ya gani. Sai dai sharaɗin shine lalle ya zama cewa shi ɗin ka gani da siffofi irin nasa. Yawwa, ba kawai ka ga wani abu ko menene shi ya ce maka shine manzon Allah ka ce eh ba, a'a, sai ya zama siffofin da aka sani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da muka karanta su ka gani. Yawwa, da sura irin ta haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ce haƙiƙa in dai ka gan shi a mafarki shi ka gani, domin shedan baya kwatantuwa da shi, baya misaltuwa da shi, baya siffaye irin shiga irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda zaka gan shi a mafarki ka ce a ga annabi bayan ku shedan ka gani, wannan ba zai yi ba. Ka san akwai abubuwa da dama da kake gani a mafarki sai zama shedan ne yake raya maka su. Kwama talan mafarkin nan irin da muke yawan yi, yawwa, ka shiga wannan wuri kun haɗu da wane, ga kanan ka je haji kun haɗu da wani, sai ga kanan kuma ashe a Kano ne ba a wani gu ba. Yawwa, to duk wannan hayaniyar da take zuwa wa ɗan adam, a in dai ka ga wani ya zo ya ce maka annabi bai kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ba manzo ne sallallahu alaihi wasallama ba. Yace malam, kamar yadda kai kira akan wannan sha'ani na tada bom ta hanyar yan masu da'awar jihadi, to malam ai kira kuma ga jami'an tsaro don kiyayewa rayuwar talakawa wadda ba su ji ba ba su gani ba bayan irin wannan hari ya faru na bom ɗin. Wannan lalle ne, gaskiya ne, wajibi ne akan jami'an tsaro, domin haƙƙi ne na al'umma, wato gwamnati wajibi ne a kanta ta ba wa mutane tsaro da kulawa, domin shine abin da zai kwantar da hankali, a samu natsuwa ma har ya zama cewa an yadda akwai gwamnatin tana ba da umarni a mata da'a, ko ba haka ba? Idan ya zama cewa babu kwanciyar hankali, babu natsuwa, al'umma suna ta tunanin su hijira su koma wani wuri, ai kaga ba magana. To wajibi ne ya zama cewa a jami'an tsaro su kansu su yi ikhlasi, su yi don Allah, su taimaka wa al'umma wannan abubuwa su tsaya, kuma su ma wanda ba jami'an tsaron ba su taimaka musu wajen ba da ilimin da zai amfani wajen wannan abu. Yawwa, ba laifi ba ne duk wanda aka san yana da irin wannan tunani taimakawa a san yadda za a yi maganin kar ya kai ga yin wannan irin aiki, taimako ne ga al'umma, taimako ne ga zaman lafiya, kuma wajibin kowa ne a cikin al'umma. Don haka da masu tsaron da waɗanda ba masu tsaron ba dole a haɗa kai al'umman nan ya zama cewa ta zauna guɗaya. Wani abin da yake hange a irin waɗannan abubuwan shine ai ƙasa ana zaune ba ta musulunci ba, ba kaza da kaza ba. A'a, ai su waɗanda ba musulmin ba, ɗan abin da ya rage na musuluncin ake so a yaƙa a dakatar da shi. To kai wannan zaka hanga cewa kar a baiwa wannan irin tunanin dama a ce ya yaɗu a cikin al'umma. Ina fata mun fahimci abin. Yau ba daidai ba ne idan mutum bai san a ko in ce bai yawo a duniya ba. Sau da yawa na sha gaya muku waɗannan abubuwa, wanda duk bai san ko ina ba a duniya sai garinsu ko unguwarsu, to haƙiƙa dole ya samu kusuri, ya sami wato wani takaitaccen jahilci akan yadda zai kalli al'amura. Idan ka je wasu ƙasashe ka ga yadda al'amura suke, wallahi za ka zo ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan halin da muke ciki. Wani abin kana jinsa kawai a labarai, amma da za ka je ka gani da idanka, ba wai wasu ƙasashen ba, wasu wuraren a cikin ƙasar nan kawai, ka je ka ga al'umma jahilci ya musu yawa, babu musulunci, ba komai. Musulmin kuma da suke musulmin ka ga irin jahilcin da ke cikinsu, hatta a nan cikin Najeriya a wasu jihohin. Satin da ya wuce irin wannan lokacin kamar yanzu, ina wata jiha daga cikin jihohin kudu, kuma na tafi tafiya awa 12, ban bacci ba, na kalli da ido sosai, na buɗe na yi kallon yanayin yadda rayuwar mutane suke a Najeriya. Ina dawowa Abuja kawai na dawo, muna tahowa a hanya da na ga dutsen Zuba ɗin nan, sai na ji kawai kamar na dawo Birnin Kudu. Ma'ana sai na ji daɗi, na kwantar da hankali, saboda inda na gano ɗin da yadda na ga rayuwar mutane suke da abubuwan da suke ciki, da kuncin rayuwar da damuwar da talaucin da munin hanyoyi da rashin addini a musulmin, ka je ga jahilci, ba a san Allah ba, sallah ba a iya ba, karatu, kiran sallah ba daɗi. To sai ka ce alhamdulillahi akan halin da muke ciki. To wannan alhamdulillahi halin da muke gode wa Allah akai shi ake so a yaƙe mu ta hanyar wannan irin tunanin a zo a riƙa jefa bama. Ina fata mun fahimci abu. Da haka wajibinmu ne mu haɗa kai da duk wanda za mu haɗa kai mu ga cewa wannan abun bai ci gaba ba, kar mu ba shi goyon baya, domin mu ne za mu kuka a kansa. Ku kalli Pakistan yanzu, wanda suke sauraron labarai kullum, masallaci yau an sa bom a wannan masallaci, gobe a wannan, duk masallatai fa sai da masu bindiga sun kare kafin mutane su shigo su yi sallah. Aka tada rikici tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a, shi ma a can a Pakistan. Sai ya zama cewa kowanne masu masallaci sai da wato jigida ta makamai an rataya a nan, sannan kuma in ka zo masallacin za ka shiga a bincike ka a tabbatar ba bom tare da kai, sannan fa ka shiga kai sallah. Yanzu ina za a samu nutsuwa? Wanne tsoron Allah za a samu da khushu'i a irin wannan sallah? Kun fahimci abin? Da haka ba wani hali ne da ya kamata mutum wai ya munna wai ana yakar tsarin da ba daidai ba. Sam sam sam, wannan ba haka ba ne. Wannan tunanin ba shi da alheri. Yawwa, la'alla waɗanda suke tunanin su haka suke ganin abu, to amma la'alla su ba su sani ba amfani ake da su don a kai ga wannan abu. Ku tuna tun lokacin da abun 11 September ɗin nan ya faru, in mutum yana bin labarai daga 11 September 2001 ko ya lissafo ya gani abubuwan da suka faru ga addinin Musulunci na alheri sun fi yawa ko na sharri sun fi yawa? Duk kuma sakamakon wancan abin da aka yi. Ashe kenan ya kamata mu gane cewa mu sakamakon ƙarshen ne ya kamata ya dame mu in dai muna da hankali. Ba wai kawai mu ce a kishi kaza da kaza, mu duk wanda yake yakar America shine akan daidai. Abun ba haka ba ne. Su ma sun san wannan abun a gunmu, shi yasa suke shigowa sai su je da sunan waɗanda suke yakar irin wannan abun nasu su ba su goyon baya dan su zo su yi irin wannan abun, su ba su ƙofar da za su zo su yaƙe mu. Kun fahimci sirrin da wayan da dabarar? To bai kamata ko mutum ya miƙa hankalinsa a ce yana da wayo, shi yayi karatu ma, wannan har yayi digiri, amma bai fahimci waɗannan abubuwan ba. To ya kamata a ce ba haka muke tunani ba. Tunaninmu shine maslahar wannan addini, a zauna lafiyar nan, a ci gaba da bautawa Allah subhanahu wata'ala ala qusurin fi zalika. Ma'ana duk da cewa akwai tawaya da rashin cikawa, ba 100% ake abubuwan ba, duk duniya ba inda komai yake 100% yanzu a duniyar nan tamu. To amma halin da muka samu kanmu a ciki, mu yi haƙuri mu zauna lafiya yadda za mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala gwargwadon abin da muka samu. Wannan shine mafi alheri a da a zo a shiga wani yanayin da kowa zai damu, kuma ɗan abin da ake alfaharin da shi a rasa shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya dakatar da duk wata damuwa da take aukuwa a Najeriya. Bama baman nan, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka hana su tashi a ko'ina, da Maidugurin ne da Baucin da ko'ina da jihohin da babu ma, Allah ya dakatar da wannan abu. Allah taimakawa waɗanda haƙiƙani da gaske suke su yaƙi wannan abun. To muna roƙon Allah maɗauki ya ƙarfafe su, ya ƙara musu basira, su binciko haƙiƙaninsa a dakatar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Na'am.
Afuwan malam, tambayar tawa a darasin da ya gabata ne.
Na'am.
Mun wuce ta aya da Allah yake cewa wa yut'imuna ta'ama ala hubbi.
Na'am. Ala hubbihi. Na'am.
Malam, a cikin mutanen mu akwai masu ƙoƙarin ɗaukar haka.
Na'am.
Akwai masu ƙoƙarin yin haka.
Eh.
Amma abin da ya shige mun duhu shine sai ga wani zai yi sai ga tukunyarsa daban ta gidansa ta ci.
Na'am. To kai ne ka rubuto takardar nan. Na manta, dama na sa ta malam, kai ne kai na baka aji min ita. Sai yanzu ma na tuno. Ka manta ta ko? To da yake talal ahdu. Wani malam yana tambaya ne akan cewa darasin da muka yi wancan na ƙarshe a wannan littafin akan faɗin Allah Maɗaukaki wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yana siffanta mutanen kirki, ya ce suna ci da abinci tare da cewa suna buƙatar abincin nan, to suna ci da shi a ga miskini da a Yatiman, da kuma wato maraya, wa asiran, da kamamme wanda aka ma a wajen yaƙi. Malamin shi yake cewa mutane suna taimakawa, suna ciyarwa, amma za ka ga cewa wasu tukunya biyu suke yi, mai daɗi a gidan cikin gida, sai kuma a yi wadda kowa zai samu a turo ta waje. To ya alaƙar wannan da ala hubbihi? Shine ina jin tambayar ko? Yau to Allah Maɗaukaki shi ya san zuciyar wanda yake yi. A wannan ba dama mu tuhume shi in mun ga mutum yayi haka, a ce la'alla ba dan Allah ya ba, amma mutum ka bashi abin da kake ci din yafi. To da amma da a rasa gaba ɗaya, to a bashi abin da dai bashi da shi din shi ma taimako ne. Na fata mun fahimta. To amma dai ka bashi wanda kake so, wannan shine yafi dacewa, kuma zai hau kan waccan aya da Allah maɗauki ke siffanta waɗannan mutane, abin da ka fi buƙatarsa to kai musharakar wani, kai ishrakin wani, shi ma ya shigo ya samu tare da kai. Wannan shine abin da aka fi so. Amma in hakan ma bata samu ba, ai ka dai fi wanda ma bai bayar ba kwata-kwata, ko ba haka ba ne? To sai mu ce ya ci gaba da bayarwar ko komai rashin kyansa, in dai akwai mai buƙata ya zo ya samu. To amma a ja hankalinsa ya ikhlasi, kuma sannan ya nemi ya samu cikakken ladansa ta hanyar ba da abin da yake shine mafi kyau. Allah maɗauki ya ƙara mana son junanmu baki ɗaya, ya haɗa kanmu baki ɗaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.